أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Na gama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidin Mumtaz da ke nan gurin Mali a garin Maiduguri. Yau yammacin Juma'a 24 ga watan Rajab, shekara ta 1443, wanda ya zo da 25 ga watan biyu miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Minhajul Muslim, za mu tashi tarikus sala, hukuncin wanda ya daina sallah a musulunci, wanda ya bar sallah. Tarifuhu ma da ce tarikus salati huwa man yatruku min al-muslimin as-salawat al-khams tahawunan biha. Abinda yake so tarikus sala a musulunci shine dukkan mutumin da yake cikin musulmai ya bar sallolin guda biyar tahawun biha, domin wulaƙanta su sallolin, yayi sakaci ya daina yin sallah, ba asuba, ba la'asar, ba magariba, ba isha, aw juhudan biha, ko kuma saboda yana musanta ma salloli guda biyar din cewa ba Allah ba ne ya ce ayi, babu su a cikin musulunci, ya musanta su. Hukumu ma da ya ce hukunci shine hukumu tarikus salati annahu yu'maru biha. Hukuncin tarikus sala shine za a umarce shi da yi sallan. Za a kai shi kara gaban alƙali, alƙali ya kira shi ya ce na samu labarin ka daina sallah. Ƙwarai alƙali. Sai alƙali ya ce umarni nake baka ba shawara ba, ka fara sallah. Wa yukarrir alaihi al'amru biha. Alƙali ya ja masa kunne sosai, ce kai ka je ka fara sallah fa, ka ji ko? Ba fa da wasa nake ma ba, ka je ka fara yin sallah. Wa yu'akhkhir ila an yabqa min al-waqt ad-daruri, da haka amma za a jinkirta masa. Mi magana da kai yanzu da magariba ko? Sai ce ƙwarai alƙali. Alƙali sai to shikenan, ka je ka yi. Shi alƙali ba zan yi ba. Ka je ka yi fa. To shikenan. Alƙali sai ce za mu jinkirta maka daga nan har zuwa lokacin da lokacin ta zai fita na wata sallah ya shiga. Mi magana wannan karatun a alari ko? Lokuta guda uku: muftari, daruri, qada'i. Kaga wannan sallar magariba lokacin ta yana karewa ne idan shafaqi ya bace. To idan shafaqi ya fara bacewa, larurinta ya shigo. To alƙali zai kai shi har zuwa wani lokacin lissalati ma yattasi'u li raka'ati. Alƙali ya ce isha tana shiga 7:30. Yanzu fa bai wuce 7:27 ba fa. Kayi sallah a minti 3 dai kaga mutum zai iya raka'a ɗaya yi. To sai a jinkirta masa zuwa lokacin da zai iya yiwuwa ya raka'a ɗaya kamun lokaci da sallar ya fita na wata ya shigo. Fa in salla, in ya tashi ya ce to shikenan ina buta, ya tashi ya ɗauki buta ala ya fara sallah, shi alƙali sai ya ce ku ƙyale shi. Wa illa idan ya ƙi sallah qutila haddan, alƙali sai ya sa ɗauko takobi a fille masa wuya. Wannan fille marwayar da aka yi haddi aka masa. Allah yana cewa fa in tabu wa aqamus salata, idan suka tuba suka tsaye da sallah, wa atawuz zakata, Allah ya ce suka ba da zakka, fa ikhwanukum fid din, yan uwanku ne a cikin addini. Wannan na daga cikin hujja mafi ƙarfi da malaman ɓangaren da suke ganin cewa wanda baya sallah arni ne, ya fita a musulunci. Wannan ayar na daga cikin hujjojinsu. A misalin Usaimin shine fahimtar sa, duk wanda baya sallah arni ne kawai. Ya kawo wannan ayar da kuma inda Allah ya cewa fa in tabu wa aqamus salata wa atawuz zakata fa khallu sabilahum. Idan suka tuba suka fara sallah suna ba da zakka, Allah ya ce ku ƙyale su. Kaga kenan idan ba sallah kenan kada ku ƙyale su, kada ku ƙyale su ne ku kashe su, inji fahimtar Usaimin.
Sannan yana cewa ga ruwayar Muslim ma, ala hadil ladhi baina wa bainahum as-sala wa man taraka faqad kafara. Mazala ya ce bambanci da ke tsakaninmu da wadda ba sa sallah shine kawai yin sallah. Mazala ya ce dukkan wanda ya daina sallah ya riga ya zama arni. Yace to wayannan ruwayan duka ya zami da su idan ka ce wanda baya sallah ba arni ba ne. Shi yasa shi a fahimtar sa wanda baya sallah arni ne. Da haka mas'ala ce mai saɓani ƙwarai da gaske. Ibn Abdul Barr a cikin Al-Istizkar sharhin Muwatta juz'i kamar na 7 haka yayi magana na huɗu, astaghfirullah, juz'i na huɗu ya magana doguwa kai kusan shafi 4. Haka na Albani a cikin Alhawi yayi magana doguwa kan wannan mas'alar akan shin wanda baya sallah arni ne ko ba arni ba ne. Wa qaulur rasul sallallahu alaihi wa sallam, annabi na cewa umirtu an uqatila an-nasa, Allah ya min umarni in dinga yaƙar mutane hatta yashhadu an la ilaha illallah, har sai sun shaida babu abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai, wa anna Muhammadan rasulullah, su shaida su yadda su amince cewa annabi Muhammad dan aikin Allah ne. Wa yuqimus salata, sannan su dinga tsaye da salloli guda biyar ɗin nan, wa yutu zakata, su dinga ba da zakar dukiyarsu. Fa idza fa'alu zalika, annabi ce idan suka aikata wayannan abubuwa da muka gindaya a baya, asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam, to dukiyarsu da rayukansu ya katangu daga gare ni, ba ni ba dukiyarsu, babu ni babu rayukansu, sai dai da haƙƙin musulunci. Haƙƙin musulunci ne abu guda uku: mai aure ko bazawari a kama shi yana zina, ko kuma mutumin da ya kashe kai ba bisa haƙƙi ba, ko kuma mutumin da ya fita a musulunci ya bar cikin musulmi kuma cikin arna, wannan za a kashe shi. Wannan shine illa bi haqqil islam, sai da haƙƙin musulunci, shine abu guda uku nan. Manzo Allah ya ce zinan ba da ihsanin wa qatl nafsin wa kufrun ba da imanin. Manzo Allah ya ce kafirci bayan imani da zina bayan yin aure da kuma kashe rai ba bisa ka'ida ba. Tambihat Malice, amma ga wasu faɗakarwa game da wannan mas'ala. Ta'khiru salatu allati yabqa min alwaqti ma yati salati rak'atin, jinkirta wanda ya ƙi yin sallah har zuwa lokacin da bai wuce ya raka'a ɗaya bai rage masa, thumma inimtana min as-salati qutila haddan. Akai yi sallah ya zama saura lokacin da bai wuce raka'a ɗaya ba, lokacin sallah gaba ɗaya fita, sai ya ƙi yin sallah. Malik za a kashe shi, haddi aka masa. Haddi huwa mazhabu Malik. Wannan shine mazhabar Imam Malik. Wa ta'khiru thalathati ayyamin mazhab Ahmad rahimahumullah. A jinkirta mishi kuma zuwa tsawon kwana 3. Wannan ita ce mazhabar Imam Ahmad, yana ganin a'a ba daga yaƙin sallah yau za a kashe ba, a'a jinkirta masa tsawon kwana 3, in yaƙi sannan sai a kashe shi. An gane? Amma duka suna ci ana kashe shi haddi, ba arni ba ne kenan. Haddi aka masa yi. In maka haddi kenan kayi laifi ne amma horo. Zaka sai a ce a kashe shi haddan. Har ma Imam Malik yana cewa ku kashe shi da sauran lokaci a kansa na hukunci, dai kuka bar shi lokacin sallar daga ya fita, to shikenan yanzu ya kara kanshi wani laifi kan laifi. In kuka shi a wajen lokaci kuma kun cuce shi ai. Da haka illa ta ƙara yawaita. Wanda kuka shi zama kun mai hukunci daidai da abin da ya aikata, ya je wa Allah ina mutumin ƙwarai. Man irtadda bi sababi juhudihi, duk wanda ya ridda a musulunci saboda musanta sallah ko musanta wani abin da ma'aluman min addini bid darura, wani abin da a cikin addinin musulunci kowa ya riga ya san sa cewa wannan abin dole ne akan mutum, azumi, zakka, aikin haji, sallah, la tuqbalu tawbatuhu. Duk wanda ya ce sallah ƙarya ne, azumi ba gaskiya ba ne, aikin haji ƙarya ne, mutum ya ɗaya musanta ɗaya daga cikin wayannan abubuwan da kowa ya riga ya san wajibi ne a addini, la tuqbalu tawbatuhu. Malik ce ko ya tuba ba za a karɓi tubansa ba, inda ya ƙaryata su. In taba, ko da ya tuba, illa bil iqrar bima jahada bihi, sai dai idan ya dawo ya tabbatar da abin da ya musanta ɗazu. Da ɗazu ya ce sallah ba musulunci ba ne, azumi ba musulunci ba ne, daga baya sai da ya ce eh ƙwarai sallah wajibi ne, azumi wajibi ne, aikin haji na yadda wajibi ne. Abin da ya ƙaryata ɗazu yanzu tuban shi ba zai inganta ba sai ya dawo ya tabbatar da abin da ya kore. Mala ya ce ziyadatun ala nutq bi shahadatayn, Wannan kuma da ya ce fa za a ƙara masa ne bayan furta kalmar shahadarsa, wal istighfaru min dhanbihi, bayan ya tuba daga laifin da yawa Allah. Idan misali musanta sallah yayi, sai a ce to ka musanta sallah, eh, to kai kalmar shahada, kai kalmar shahada, ka tuba daga ƙaryatawar da kai, ya tuba, sai a ce to ka tabbatar da abin addini, ya ce na tabbatar da yin sallah dole ne a musulunci, to sai a ce shikenan jika. Idan ya ki cika ɗaya daga cikin wannan sharuɗa guda uku, alƙali sai ya sa a kashe shi. Al-muradu bi kalimatil haddi, malaci abin da muke nufi da kalmar haddi, in aka ce a masa haddi, fi qaulina, a manganin da muke, fil murtaddi, game da murtaddi wanda ya ridde bar musulunci, wa zindiq, da kuma wanda ya ɓoye musu kafirci a zuciyarsa amma sai ya bayyana musulunci, shine zindiki. A zuciyar shi kafirci, a bayyane musulunci. To abin da muke da a musu haddi, wasahir, da boka, ɗan tsafi, ɗan duba, ɗan wuri, ɗan zube, ɗan carafke, duk ɗan duba, yuqtalu haddan. Malaci idan muka ce a kashe su haddi aka musu, ana al-uqubatu shar'iyya, malaci anna uqubatu shar'iyya, wannan abin da muka da shine uquba ce da shari'a ta daura musu. Kenan yin wannan hukuncin da aka musu ya zama an musu hukunci daidai da laifin da suka yi, kenan ba su fi a musulunci ba. Mun gane? Kaga yanzu idan misali mutum ya zina yana da aure, sai aka jefe shi har ya mutu, kaga mar haddi yayi. To amma laifin zinan nan babu akan shi gaba ɗaya har a wajen Allah, ya riga ya yi free, zai ji wa Allah mutum ne lafiyayye clean, saboda yayi laifi an masa hukunci daidai da laifin da ya aikata. Mun gane? To malai ce su ma wayannan bokayen haka, shi wannan zindikin haka. Amma shi zindiki malamai suka ce in dai abin da ya ɓoye a zuciyarsa na kafirci, kafircin da yake fitar da mutum a musulunci ne, suka ce wannan dama arne ne fa. Haka shi ma bokan, idan bokancin ya fitar da shi a musulunci wani ya mutu arne ne. Hakan nan murtaddin, idan riddar da yawa da take fitar da mutum a musulunci ne, shi ma ya mutu arne ne. Duk wani ana magana sun aikata laifuffuka da ba su kai mutum ya fita a musulunci ba. Shi yasa manzo Allah yake cewa haddi sahir darbatan bisayf. Haddi da ya kamata a wa boka shine a filla wuyansa da takwabi. Kaga yanzu ana shari'ar musulunci za a fille wa da wuya fa. Allah da yawa za a fille masa wuya. Fahiya bi ma'ana yuqtalu shar'an. Malai abin da ake shi za a kashe shi a shari'ance bi jinayatihi allati hiya ridda, saboda abin da ya aikata na laifi na yin ridda, aw zandiqati, ko kuma ɓoye kafirci ya bayyana musulunci, aw sihiri, ko kuma tsafin da yake yi, wa hiya kulluha kufrun. Malai wannan gaba ɗaya kafirci ne idan har abin ya kashi zuwa ga kafirci. Mun gane? Idan yanzu aka samu boka baya aiki da aljanu, baya duba, baya komai, kawai yana dan kulla magungunan sa haka tsimma, kawai dan wa mutane dai wayo. Yanzu kamar mutumin da aka kama kwanakin baya Kano, kaga ya faɗa abin da yake wayo yake yi. Asali zai yi wani rufa, wani dabara dabara, ashe kuɗin yana ƙasan takaddar, takarda yake riɓi biyu. Eh, sai ya sa kuɗi a nan, sai ya ce maka yanzu zai sa wayannan takaddun za su zama kuɗi. A nan zai saka takaddar, amma falle na biyu ashe ya zuba dalolin. Idan yanzu ya ce maka ya yanka kuɗi, takarda sai tsin kuɗi, sai ya sa a nan. Kawai aka ce to yanzu lokacin da ku hankalinku yana kan yana wannan yana wannan surutan, sai daga fallan ƙasa. Ya tashi zaruwa kawai sai zaro kuɗin. Dama kuɗin na ƙasa. Kun gane dabarar? Kai sai kai tsammani wannan fallan da ya ɗaga ya sa fifofin su da same falloli ya ɗaga kuma ya ɗauko kuɗin. Ashe baka sai ashe kuɗin yana ƙasa, dama ya riga ya tsara ya jera abinsa. Da ga sa kafin a fara dama yake yana seta komai sa, yana programming din abinsa. Daga an fara riga ya san inda ya je kuɗin sa. To kaga wannan ya kaga ba abin da ya kaga ba tsafi ba ne da yake fitar da mutum a musulunci, ya dan mutane wayon da barbaru haka ko? Yawwa. To idan abin ya kai kafirci kafirci kuma ko ɗan dabaru yayi hakan nan, to shi za a kashe shi ne haddi dan kar ya lalata tunanin mutane, ba wai dan ya fita a musulunci ba. Wa man mata kafiran kama bayyana, malaci wadda amma shirkarsa, tsafinsa, bokancinsa, riddarsa ya kai sa zuwa ga har kafirci kamar da muka bayyana, fala yurasu. Malaci to ba za a gaje shi ba. Duk abin da aka kashe shi Shikenan ya zama na baitul mali. Wala yusalli alaihi, ba za mai sallar gawa ba. Wala yudfanu fi maqabiril muslimin, ba za a birne shi a makabartar mu ta kogin tifa ba, sai dai a kai shi dala ƙarshen kwalta ko kuma a kai shi jari'i. Nan za a je a tona dogon rami a sa a akwati, sai a tsindima shi a ciki. Madati samina, malaci madda ta takwas, fit ta'azir, horo. A musulunci akwai horo. Ta'rifu at-ta'zir at-ta'dib wa bid-darbi. Horo a musulunci shine ladabtar da mutum wajen bashi kashi. Kama mutum yayi laifi a mai duka. Sayyidina Umar, duk shekarunka idan kai no nonsense, in kai ba daidai ba, yana da kwagirinsa, yana da sandarsa mai lankwashashen baki, zai sa daga mashi kai sama da ma kajama, duka zai ma sosai fa da sanda yake yi. Aw shatmi, ko kuma a ma horo da aibatawa, ki dalla can, gafara can, kaza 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 kaza, soko, sakarai, wawa, shashasha, sauna. An gane? Eh, sauna kira mini shashasha, an kaga sakare ku taho tare. Eh mana dukkan sai zubin garaya ne. An gane dukkan wayannan layin su. Ko akwai mai tsakanin sauna, shashasha, sakarai? Eh, ka gani ba, duk kawai dai hakan nan bahuna ne. Sai ka ce mutum soko kawai, shashasha, sakarai, wawa. Ai babban mutum yanzu a gaban kotu yayi wani abu wanda bai kai a zane shi ba, alƙali sai ce dan Allah ka gan shi babban mutum da shi, juya mutanen kotu su ganka, sai ya juya ya gan shi. Kun gan shi? Hada furfurarsa a gemu, eh, cire hularka, sun kuya su gani. Ko kan shi ba bakin gashi, eh, wawa kawai, sakarai, sha sha sha, fasiki kawai. An gane ai, idan aka samu wani abin da bai dace ba, fasiki kawai, irin wannan haka za a masa. Kamar wani tsoho fitsararre, wallahi alazim, mara tarbiyya. Aka taɓa ban labarin sa, wai sai ya kira yarinya mai tallan goro, yar shekara irin 7, 8, 9 hakan nan, sai ya bata kuɗi, sai ya sa hannu a jikinta a gabanta, sai mata wasa ya bata kuɗi tafi. Sai kuma yara wawaye sun ɗauka abinki ne, sai ya zuba yarinya 200, 300. Wannan ba ɓata tarbiyyar yaran mutane ba ne? To irin wannan kaga ai ba zanan ya bi ko? To alƙali idan misali ya ga aka dake shi zai mutu, da akwai tsohon da kana masa bulala 10 mutuwa zai yi. Zaka je ƙara laifin da ba naka ba ne? Alƙali sai ya ce masa fasiki kawai. Ka dube shi tsohon banza. Kai wani yanka sai tsammani kai dattijo ne ko ashe kai bai san tsohon banza ba ne. Ai ba wanda zai sace tsohon banza ai. Yanzu nan an zage shi. Al muqata'ati, ko kuma alƙali ya sa masa dangwal fulako. A da da yake duniyar ba ta da girma sosai. Idan aka ba da sako, kamar lokacin da aka samu scab, manzala ya ce musu dangwal fulako, duk garin Madina ya samu labari. To a da yanzu a unguwar nan idan misali bula mai yana so amma dangwal fulako, kawai sai shila. Ya ce shago kaza kaza a waje kaza a waje kaza, ni bulama samu mai shila a dinga yawo. Bulama wani ya ce shago a waje kaza mai namba kaza kaza ya hana siyan kayansa, ya hana zuwa shagon, ya hana siyar masa kaya, ya hana kaza, ya hana kaza. Sai a ba zagaya da a gaya mutane. Kuma sannan duk inda ya zo shugaban bulama ya ce a tashi. Lokacin da in ya je asibiti bulama ya ce kar a masa magani. In ya zo wajen ka nema aure bulama ya ce kar a bashi. Kaza bula mai matse shi gaba ɗaya har sai ya tuba ya bar abin da yake, sanan sai a bula mai ce to bulama ya janye dokoki da ya kakaba wa wannan mutumin. Duk sai a janye kuma. Awin nafi, alƙali yana da dama dan horo. Idan ya kalli laifin da kai ya kamata a cire ka a cikin al'umma, alƙali sai ce tashi tashi, nan garin musulmai ne, tafi garin da ba na musulmi. Alƙali sai ya kore ka a garinsa. Yanzu ka wannan tsohon banza na da misalin shi misali, alƙali sai ya ce to ka bar garin nan, ba na son ganin ka a garin nan, dan an kawo ka na ɗaya na biyu, a shi duk baka dina ba, ka bar garin nan. Alƙali sai ya kore shi. Na biyu, a hikma, at-ta'zir wajibin fi kulli ma'siya. Malai ce horo, ladabtarwa wajibi ne a kowane sabon Allah. Lam yad'a sha'ilaha haddan, Dukkan hukuncin da shari'a bata ajiye masa, dukkan wani laifi da shari'a bata ajiye masa hukunci ba. Akwai abin da yanzu idan kayi shari'a bata ce ga abin da za a maka ba, an gane? To irin wannan shari'a in dai bata ajiye wani horo na musamman ba, alƙali sai ya duba me ya dace, alƙali sai ya maka shi, musulunci ya bashi wannan daman. Shi yasa malamai suka ce ya halatta alƙali ya sa ka biya collateral, ya ce ma kwarto, kai kuma ba kwartan ba ne, ko ya ce ma ɓarawo, kai shugaban alƙali, mutane suka ce kai ɓarawo. Haddi na cewa wanda ya ɓata maka suna da sunan sata ga abin, amma ƙazafi na zina shari'a ta ajiye masa haddi ga abin da za a yi. An gane ai? Lokacin tun gari lafiya ana zaune kalau. A lokacin na je na raka wani kotu, kotun Ƙofar Shehu, sai na samu ana wani kes. Wani ne a Shauri ya ce wani ne Allah ya masa wadata a shagon shi, irin lokaci dai ka fara kasuwa ɗin nan ka samu kuɗi. An gane ai? Ba ana samu ba, lokaci ɗaya Allah ya buɗa ma. Kawai sai ya siya mota. Da ya siya mota kawai sai wani ya zauna, din da ya zauna majalisa yana cewa ai Boko Haram ya shiga, ai Boko Haram ya shiga. Ha, magana kaman wasa ya zagaye kunnensa. Sai kai shi kotu. Da kai shi kotu gaban alƙali, sai ya ce alƙali ce a kawo shaidu. Ina zaune aka kawo shaidu. Alƙali wannan ya ce ya ba da shaida. A ina? Ya ce majalisar mu ya zo a waje kaza, bishiya kaza, wajen dam na kaza, ana rini a waje kaza. Ya zo ya zauna ya ce mana wane ya zama ɗan Boko Haram, ai gashi ma har ya siya mota. An ba haka ba yaushe fara sana'a da har zai siya mota? Shi alƙali a cikin sunan ba wadda in na masa shaida zan samu nawa, saboda dukkan su majalisar mu ɗaya. Da haka wannan abokina ne, majalisar mu ɗaya, amma an gaskiya da zuwa faɗa. Za ka rantse? Alƙali ce ƙwarai alƙali zan rantse. Ya rantse rantse, alƙali ba shi Ƙur'ani ya dafa. Aka kawo wani, aka kawo wani. Alƙali ya testifying da cewa wannan mutumin ya faɗa da kanshi, ya ce alƙali a bar kiran shaidodi, na faɗa. Ya faɗa. Sai to yanzu gashi ka ɓata mai suna. Sai shi wannan alƙali to yanzu zaka yafe? Ya ce a'a. Mutane yana yawo a anguwa ana kallon sa dan Boko Haram. Da haka yanzu ya kamata a ba sa wani kuɗin da in an ce masa dan Boko Haram ba zai ji komai a ransa ba. Eh, wannan sunan ba zai dame shi ba da an ce masa dan Boko Haram. Ba zai dame shi ba tunda yana da wani cash a ƙasa. Alƙali sau nawa za a baka? Ya ce miliyan 5. Ka san Allah alfasi. Kuma mutumin gan shi a kotu rigar shi ta farke ta bai har an yi ɗinki. Nan ɗin shi ya farke har an yi ɗinki. Sai na zai samu miliyan 5? Da aka ce miliyan 5 tsugunnawa ya yi. Ah, to wani ya ma zai yi. Yanzu ba a nan ba za a rasa wanda bai taɓa ganin miliyan 1 idansa ba. Malam? Malam, ka taɓa ganin miliyan 1 idan ka? Eh, kuɗi kashi miliyan 1 aka ta gaba, ka taɓa kallo? Wayan ai. Ah, ina ba da masu shi bai so ba. Ya ce ba shi taɓa riƙe, ya ce shi bai taɓa riƙe 100,000 cash nashi, shi bai taɓa riƙewa ba. Amma dai har ya gina gidan kashi da 10,000, 20,000, 50,000 yana yin wannan, amma cash 100 cash, wannan nashi 100 cash a hannu Musa bai taɓa riƙewa ba. Eh fa, wani bai taɓa ganin miliyan ido da ido fa. Cilla ci ganin annabin tsohuwa wani bai taɓa yi ba. Eh fa, da yawa ma ba? Eh fa. To kaga an zo an kira miliyan 5 ba dole ka tsugunna ba? Ta yana za ka samu? Ya ce alƙali ba rage ko naira. Allah sarki tsuguna ya ce dan girman Allah ni ne ɗan Boko Haram ɗin. Eh ba, alƙali ma ya da dariya. Ya ce alƙali ba shi ba ne ɗan Boko Haram, alƙali ni ne ɗan Boko Haram ɗin. Da haka ni ma na biya kaina ni ne ɗan Boko Haram ɗin. To amma alƙali ba zai kama shi da sunan Boko Haram ba, yanzu da alƙali ya san wani hali ne jefa shi a cikin haka. Ka alƙali ya dariya, aka tuntsire dariya a kotun. Eh fa, da ƙyar fa, da ƙyar, da ƙyar aka dinga ba mutumin nan haƙuri. Ya ce a kawo 1.2 miliyan 1.200,000. Ya ce wallahi alƙali ba zan taɓa yadda in yafi haka ba, a ba zai yi wallahi. Wannan ba zan iya ba kan, amma da ƙyar dai an zo 1.2 an tsaya. Kaga yanzu zai kiyaye ga bakin sa ai. To yanzu kaga idan wani ya ji an yi wannan ba zai kiyaye ya kalli wani ya ce masa, ya gaya masa sunan banza ko ya ce dan Boko Haram ai. Na'am?
Taimaka mai da gulma.
Eh, ya dina gulma daga ranar. Eh fa wallahi alazim. Wala kafaratu wa zalika sariqa. Malai ci abubuwan da shari'a bata yaje musu haddi ba, Ko bata aje musu kafara ba, kasariqa allati lam tagul misabul qati. Barawo aka kama shi ya saci kuɗin da bai kai rubu dinar ba. Ya dan saci dan wani abu haka da bai kai dai a yanke hannu ba. Alƙali sai ce to kai yanzu inda ka kai abu da hannu za a yanke maka ko? Eh. Kuma gashi abin da ka sata bai kai kuɗin da za a yanke hannu ba. Shi kware wallahi alƙali. Yanzu kai ya za a yi da kai? Alƙali sai ya kira masinjan kotu. Sai ce ka tsayar da fuskar ka santa kar ka yadda ka motsa. Ce ta karkara ka zuba masa mari. In aka zuba ma mari sai ka faɗi. Ce ƙara masa ta gefen nan. A sa ƙartai su ma mari kamar guda 20, bakinka ya fashe, fuskar ka ta kukumbura. Shi to tafi kar ka sake sata. Ifa aw kalamsil ajnabiyatu, ko kuma a samu mutum ya samu mata da ba matar shi ba, ya shafa ta, ya taɓa ta. Kaga yanzu a nan bai zina ba, amma dai ya shafa ta ya ji daɗi. Alƙali sai ta kai zina da bulala za mu maka tunda baka da aure, amma tunda dan na mai bulala sai ce gana alƙali yi mai 20, ce ka kwanta kar ka daka sa hannu, yi mai guda 20 a duwawu, sai a zuba. Aw kasbul muslimi aw kasabbil muslimi bi ghairi lafzin qazfi, ko kuma mutum ya zagi wani amma ba da lafazin kazafi ba. Ka gane ai? Mutum ya ce maka to mu dai an san iyayenmu, to me yake nufi? To ai ka gani ko? Ai amma bai ce shege ba ai. Eh, mu dai an san iyayenmu. To zai iya yiwa kana nufin a shi babansa din dai da yake cirani ya zo, ko shi almaji ne ba a san babansa ba a nan. An gane ai? Tunda baka fita kashi su shege ba. In ka ce shege, jiya na ji wani dattijo ya tsaya na wasu yara nasiha, yana wasu yara faɗa, wani yaro ya ce ɗan shegiya kawai. Sai dattijon ya tsaya ya ce to yanzu kaga ka tsallake shi har ka je kan uwarsa, yanzu kai kana da tabbacin uwarsan ba ta da uba? Sai yaron ya yi shiru ya ce ku san me kuke faɗa mana, inda yanzu ana shari'ar musulunci da ka gane wannan abin da ka faɗa babban magana ne. Aw darbihi bi ghairi jirhin, ko kuma mutum ya zo ya samu wani ya bige shi amma bai ji masa ciwo ba. Aw kasr udun masalan, yanzu ba karya shi ba, baka ji masa ciwo, to alƙali sai ya ce to yanzu wai wannan dukan da ka masa gashi dai ka tabbatar da ka mare shi, amma dai ga hannunka ya sha ya shati, kashi kashi bai kai kari bai kare ba, fata bata fashe ba. To yanzu dama da ya kai da kari kashi ya karye zaka ba da raƙumi 5 ne, to amma yanzu kashi bai karyan nan ba, ba shi 500,000. Mari zaka yi sai a ce ka ba da 500,000. Allah da ana shari'ar musulunci. Kaga gaba digen da hannunka zai da karkarwa, sai dai ka sa shi ƙarƙashin duwawunka ka zauna a kai. Amma ya kake dariya ne? To idan hannunka shi jini shi karkarwa sai yayi mari, ya matsa sai yayi mari, ka biya 500,000, ba sai kai haka ba, shif duk abin da zaka yi yana ƙarƙashi, duk yanda zai ta karkarwa sai dai ya gama karkarwa sa a ƙarƙashi. In yi matsi ma sai ka mari kanka sai ka huce. Ba shi kenan ba. Ahkamuhu ahkamu ta'azir hiya. Malai ce shi horo yana da dokoki a musulunci. Na farko, in kana darban Allah ya tajawazu 10 darbatin bi saut. Idan za ka yi horo a musulunci ba a so ka yi horon da ya wuce bulala 10. Liqaulur rasul sallallahu alaihi wasallam, annabi na cewa la yujladu ahadun fawqa 10 aswatin, ba a yadda a zane wani cikin haddodin Allah. Shi yasa Ibn Baz ya ce ba da 10, da haka duk bulan da zaka yawo zama daga 9 zuwa ƙasa. A ka gama fusata shine sai ka ya 9, zane shi kana riga ya tsaya, ya zama ka ji 9 ka tsaya. In ka kai 10 to ka yanzu ya tsallake ya ji haddi. Na biyu, an yajtahi da sultani fi ta'zir, an ba wa alƙali dama yayi ijtihadi, yayi iya ƙoƙarin sa wajen tabbatar da ladabtarwa akan laifin da bai da haddi a musulunci. Wa yad'u li kulli halin ma yunasibuha, kowani yanayi ya ajiye dokoki da suka dace da wannan abin da mutum ya aikata. Sai a ce to wanda ya sata kuɗi daga kaza zuwa kaza ga abin da zai yi, daga kaza zuwa kaza zai biya kaza, wanda ya duka mari ɗaya ga kuɗin sa. Lokacin muna yara sai a ce wa idan kai mari in ka je ga alƙali duk mari naira 1000 ko? Eh. To misali alƙali sai ya sa wannan dokoki, babu laifi a musulunci. Fa idza kana shatmu kafiyan fi radi al mukhalif Amma idan ya zamanto aibatawar da za a masa ce fasiki, mutumin banza, dattijan banza, ka dube shi dan Allah annabi, kan mutumin kirki, ashe kai ba a sani ba dattijan biri ne kai. An gane? Ashe kai ba sani kai dan masara ne? Me ma dan masara? Amma ka san dan masara kai? Ba sani ba? Da Allah fa. Ai ka ji an faɗa. Mugu dan masara ana goyon kana gemu. Ko ka zo ganin wanda yake bayan da gemu ba masara ba? Mugu dan masara yana bayan uwarsa amma da gemunsa. Ko? Me ba ga dariya lafazi? Mugu dan masara ana goyon kana gemu. Eh, sai a ce masa mugu dan masara. Ka amma kai wallahi ka cika da tizan banza. Ko ta da tizan okari. An gane ai, duk abin da idan aka faɗa maka an aibata ka to shikenan. To idan dai har wannan ya wadatar, auta adibihi iktafa bi shatmihi, in ya zama aibata kan ya fa akan adake ka, to alƙali aibata ka. Idan kuma duka ne to alƙali da ke ka aibata ka. Misali mutum mai shekara 80 70 a ce masa tsohon banza sai ya fi damun shi da a zane shi. Amma shi kuma yaro ai in ka ce bari ka zane shi, a haba kana yana tashi kaɗai ma riga. An gane ai. To shi idan abin da mutum ya fi ƙi a rayuwarsa to shi za a masa. Shi yaro baya so a dake shi ya fito waje ana ganin wani zane shi aka yi faran juma'a, to shi abin da baya so sai a mara. Shi kuma tsoho abin da baya so shi ma sai a masa. An gane ai. Wa idza kana hubsu yawmin wa layla kafiyan iktafa bihi husu aksar. Idan ya zamanto idan mutum yayi laifi, idan laifin sai ya zama na kwana ɗaya fa dace shi, kai ma akwai buƙatar amma ladabi. Mun gane sanin kuwa? Alƙali sai kai laifin da kamata a kulle ka kwana ɗaya, sai ya kulle ka kwana biyu, to shi ma yanzu yayi zalunci. Ba a so ka taɓa haƙƙin ɗan adam, ba a so ka taɓa abin nan alfarmar mutum a musulunci. Wa idza kanat al-gharamati, idan ya zamanto a za a sa ya biya wani abu ne albasita kaɗan, turdi'u wanda za ta wadatar, iktafa biha al-gharamati al-fadihatu, to yanzu ya wadatar ba sai an sa ya biya kuɗi mai yawa ba. Idan aka kawo kes gaban alƙali akan wani ya ɓata wani suna, sai alƙali ya ce a kai to wannan damage da ka masa ɗin ba shi 500 kawai, ba shi 5,000, ba shi 10,000. Idan wannan zai wadatar to kamata ya tsaya a 10,000, kada a je a ce ya ba da 1,000 nan kuma an zalunce shi. An gane? Da haka a tsaya a abin da zai wadatar daidai laifin da mutum ya yi, ba sai an je an cutar da shi ba shi kuma. Ka san wani da ya ga mai laifi a hannunsa ya tabbatar da ya yi laifin, to shikenan sai ya samu ƙofar ci masa mutunci kuma. To wannan kuma shari'a ba ta so. Idil maqsud min at-ta'zir at-tarbiyya, malace manufar musulunci a ladabtarwa shine a wa mutum tarbiyya, wa ta'dib a ladabtar da shi, lat ta'zib wal intiqam ba azabtar da shi ko a huta wushi a kansa ba. Shi yasa aka hana alƙali idan ka fusatar da shi yayi hukuncin laifinka na fari, an hana a musulunci. Akwai littafi hukunce hukuncen alƙalanci a musulunci, Kitabul Qudat, ba a so. Misali an kawo alƙali, an kawo mai laifi gabana akan yayi sata, ina masa tambayoyi akan yayi satan sai dura min ashar. Kun gane sannan? Yanzu da ya zage ni, zagin yana da alaka da satar da yayi? Babu ba? Kaga wannan ni da shi ne. To yanzu ba a yadda in na fusata akan zagina da yayi in yi hukunci cikin fushin laifin da ya min akan hukuncin satar da yayi ba. Asali ya saci abin da 5,000 ne, kaga bai kai yanke hannu ba. Alƙali ce ni ka zaga, ya ce alƙali an zage ka ɗin kai waye, an ma ƙara ya ƙara ɗauko manya-manya sosai ɗin nan. An gane? Kun ga su akwai manya-manya ba? Kun san su ba? Yau irin mutum ya ce abu ta kaza kazan babanka, abu ta kaza kazan mamarka ɗin nan, haka ne, abubuwa manya-manya ɗin nan ɗura maka. To idan alƙali ya fusata to sai ya ce kai yanke mar hannu. Kaga yanzu a nan ya zalunci wannan bawan Allah, ya yi hukunci dan ya zage shi, amma asali abin da ya bai kai yanke hannu ba ko? To malai ba a san irin wannan, ba a so kamar hukunci a cikin fushi in dai har abin da kai na farko ya wadatar, saboda manufar musulunci shine ya ladatar da Abu Zar da aibatawa. Manzo Allah ya ce innaka imru'un bika jahiliya. Manzo Allah ya ce kai Abu Zarru, kai dai har yanzu wallahi mutum ne wanda kana al'amuran jahiliya tare da kai, kana ɗabi'u irin na jahiliya tare da kai. Yanzu ga wannan maganar ai ta ishi Abu Zar ya gane abin da ya faɗa ɗin nan ba daidai ba ne.
Manzo Allah babu zagi, amma ya ce kai kai abu ka faɗa abin da har yanzu dai tare da kai akwai abubuwa na jahiliya. Wa qala, manzo Allah yake cewa qulu liman ba'a washtara fil masjidi. Annabi ya ce idan mutum zai tashi a masallaci yake so yi siya ko yi siyarwa, la arbaha Allahu tijarataka. Ka kalle shi ka ce Allah madaukin sarki kada ya sa ka ci riba a kasuwancin kan nan. Ka ga margar da gar. Tashi a masallaci ana idar sallah, jama'a muna tafi ɗauke da maganin basir, maganin kaza, maganin kaza. Talle fara masa ka ce Allah kada ya baka riba a sana'arka, Allah ya sa dukkan siyar ka yi asara. Kaga yanzu abin da ka faɗa ai kaga ka aibata shi ko? Waliman nashara dalat fil masjid, manzo Allah ya ce duk wanda ya ce Allah jama'a ba ga raƙumi na da ya bata ba, ba ga makullin mota na da ya faɗi ba, ba ga agogo na da ya faɗi ba, da Allah jama'a wayata ta faɗi. In dai a cikin masallaci yayi, manzo Allah ya ce la raddallahu alayka, Allah kar ya sa ka samu, kar Allah ya sa ka samu. Fainal masajida lam tubna li haza, dan masallatai ba a gina su dan zuwa a yi shirin abu da faɗi ba. Amma idan ka fita wajen masallaci ka tsaya ta bakin ƙofa ka faɗo ciki, wannan babu laifi, ya halatta. Muna gane ha? Yawa yanzu waya ta bata, to ba idan yi ciki a nan ba, to sai in fita, sai in tsaya bakin masallaci, jama'a da Allah duk wanda ya tsinci waya Tecno mai botula, da Allah ta wace. Kaga ai ba a cike ba ko? Yanzu ya halatta a nan wani ya samu su yi miƙa maka. An gane? Kama amara bi muqadati thalathati alladhina takhallafu an al-jihad bila udhrin, kamar da manzo Allah ya sa aka yanke alaka da Ka'ab ibn Malik da sauran tawagarsa su uku saboda sun ki zuwa yaƙin Tabuka ba tare da uzuri karɓi a shari'a ba. Waktafa minhum bidhalika, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce iya wannan za a musu, ba musu magana, ba siyar musu, ba siya a hannunsu. Annabi ya ce matansu kowace ta koma gidan iyayenta. Annabi ya ja cok ɗinsu ya ɗame sosai, har sai da Ka'ab ya ce wallahi duk faɗin duniya sai na ga ta zama min yar kankanuwa wallahi. Ka kaddara yanzu kai ne a unguwan nan ba wanda yake ma magana, matarka kuna zaune duk abin a ba ɗame ka ta ko ina. In ka fito kana zuwa masallaci ana sallah, kowa ya fite barka. In ka zo majalisa a watsi, in kai sallama a ce salam ɗauke kai. Da haka sai ka ji rayuwar ta ma kunci. Ana wa fasiki ne irin haka, mutumin da yake ɓata yaran mutane. An gane? Wa amara al-mukannifin an yab'adu anil Madina. Akwai su 'yan daudu guda biyu a garin Madina, 'yan daudu mata a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka ba manzala labarin cewa ai mata suna kiran su gidajen su dinga zuwa suna hira. Ka san mata da 'yan daudu suna son hira da su. Ita matar tana ganin sa namiji namiji irin ta irin ta. Da haka sai ya zo yana koya musu da kwarkwasa, yana koya musu murƙuɗa baki, yana koya musu makala hannu, yana koya haka. Akwai dan daudu da na san shi, Falmare da sunan shi, Falmata sunanta. Falmata, to yanzu me zan ce? Falmata su to wanne? To gudan duba ne dan Allah. Yanzu Falmata ne sunan shi ko Falmata sunanta, wanne zan ce? To ai Falmata fa. O da Kanuri? Falmata ka ga Falmata sunan shi? A ta kuma namiji ne. Abin nan yake a Zabarmayi. Daga Zabarmayi da garin nan. Da daudancin ya ci gaba nan garin ya dawo lokacin kafin Ali Gane Lagos nan su karuwan nan suna nan suke ya samu ci gaba ya dawo garin nan. Wallahi wani abin da ya bin mamaki a lokacin, duk da ma dai kaga ina sakandare ina yaro. Wallahi abin sai na ji shi kawai ba wani abin, ba wani tsarin ji, ba wani wato mai hankali ba zai ma so ya dinga jin abin ba. Allah na gaya maka malam. Wai kawai ya saba gaba ɗaya mata ne. Sai ya sa wando, sai ya ɗaura zani, sai ya rataye gyalensa. Ɗakinsa in ka shiga jere iya jere malam. Tun lokacin ana yin kwabet da kwabet da Samira da Kafudish, tangaran tangaran. Allah na gaya maka malam, ɗaki ko mace albarka. Wai abin da yake mamaki, wai akwai ranar suna hira da wata cewa kin san ɗan iskan saurayin nan na me yake so ya mun? Shine yake cewa ɗan iskan saurayinsa.
Ai yanzu na fita a harkar sa ai sai ya dinga zuwa ma ni ko fita hira bana yi. Kun gane karatu? Wai ko fita hira baya yi, ina mar haka ne don in koya masa hankali. Na ce siya mun kware buwa shine zai su tafi talla, zai sha jambaki ya sha foda. Mata su ɗauki kayan su na talla ya je ana zuba tuwo da shi, ana zuba miya da shi. Dan Daudu full. Wallahi malam. Kai Allah ne ke tausaya mutane fa. Eh fa. Kai kana jin wannan ka san ana maganar sauyi sauyi, ai luwaɗi yake ai. In ba haka ba ya har namiji wai lokacin da ya zo ya zauna a wani gida a can gaba da unguwarmu kaɗan. Wallahi abin mamaki, gidan haya zo ya kama. Maza ne suke zuwa yadda ka san gida ne da karuwai haka. Akwai ɗakin karuwai, karuwai shi ma zai kama ɗaki. Har sai da karuwan suka kalubalanci zamansa a gidan saboda yana so ƙwace musu kwastomomi. Eh fa, Falmare da sunanta. Eh fa, kai Allah ka tsare mu, ka tsare mana zuriyar mu. La ilaha illallah wallahu almusta'an.
Irin wa'annan malam kira su lokacin namiji ba sa so.
Eh to lokacin annabi ƴan daudin, hadisi na Abi Dawud, ƴan daudin matan Madina su dinga aika su kira su. Su zo su shigo gidan su zauna su ta hira, su ta hira, su ta hira. Annabi da ya samu labari, manzo Allah sai ya ce ku bar garin Madina gaba ɗaya. Annabi ya kore su a cikin gari. Wa habasa rajulan fi tuhmatin yawmin wa layla. Manzo Allah yana tuhumar wani akan wani laifi. Annabi ya sa an kulle shi, ya wuni ya kwana a kulle. Wa da'afa al-gharamata ala man ittakaza jubnatin min at-tamri. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ninka biya akan wanda ya ɗauki ya saci dabino a cikin jaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan wanda ya zo gonar dabino ya ci ya ci ya ci ya ƙoshi, manzo Allah ya ce ba ɓarawo ba ne, babu biya a kansa. Amma annabi ya ce duk wanda ya zuba a jaka ya guziri, a to yanzu ba yunwa bace matsalar sa, akwai ma mugunta a ciki, sata ne. Annabi ya ce sai ya biya, in zai biya za a ninka masa ne ya biya. Allazi lam yazal fi nakhli, wanda yana jikin itacen, yana jikin uwar itacen sa. Ila ghairi dhalika min anwa'i ta'zir. Malai ce ga nau'in ta horo tiwa manzo Allah yayi athabit anhu sallallahu alaihi wasallam, wanda gaba ɗaya sun tabbata ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa kana maqsud minhu ta'dibul muslim wa tarbiyatihi. Amma duk shari'a abin da take so shine a gyara rayuwar musulmi, a masa tarbiyya ta yadda zai zamanto role model, ya zamanto abun koyi kyakkyawa a cikin al'umma. A dinga koyi da shi, ana ganin me yake dan ya zamanto abin ɗaukar darasi da izina a wajen wasu wadda ba musulmi ba. Sai mu tashi da fasalin ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.